Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta haramta gudanar da duk wasu shirye-shiryen siyasa kai tsaye a gidajen rediyo da sauran kafafen watsa labarai a jihar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da haramta duk wasu shirye-shiryen siyasa kai tsaye a kafafen yada labarai baki ɗaya. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne a matsayin wata sabuwar hanyar da za ta daƙile yaɗuwar kalaman baɗanci, ɓatanci da kuma kare ɗabi'un al'adu da tarbiyyar addini a Kano. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Waya ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da kamfanin yaɗa labarai, kamar yadda Leadership ta rawaito. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan harkoki na musamman na ma'aikatar yaɗa labarai Sani Abba Yola ya fitar a wannan taron. Gwamnatin ta ce haramcin ba don tauye 'yancin 'yan adawa ba ne, sai dai don kare mutuncin al'adun Kano da ɗabi'un addininta. Sanarwar ta kuma bayyana cewa daga yanzu duk wani bako da zai halarci shiri a kafafen yada labarai dole ne ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da ke hana furta kalaman ɓatanci, zagi ko cin mutuncin al'umma da addini. Haka zalika, an gargaɗi masu gabatar da shirye-shirye da su guji tambayoyi ko motsin jiki da aka iya jiyo martani mai zafi daga baki. Waya ya yaba wa kafafen watsa labarai bisa haɗin kai da suke bayarwa zuwa yanzu, yana mai cewa an samu raguwar kalamai rashin ɗa'a tun bayan fara wayar da kai da gwamnati ke yi. Haka zalika, ya jaddada aniyar ci gaba da wayar da kai da gwamnati ke yi wa masu gabatar shirye-shiryen siyasa, masu sharhi a kafafen yaɗa labarai da malamai. Kwamishinan ya ce hakan zai taimaka wajen inganta harshen muhawara da martaba ɗa'a a fagen siyasa da hulɗa da jama'a, kamar da Channel TV ta rawaito. A ƙarshe, shugabannin kafafen yaɗa labarai sun sha albashin ci gaba da aikin kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, sun kuma yi alkawari gabatar da shawarwari ga gwamnati idan bukatan haka ta taso don inganta ka'idodin watsa shirye-shirye da tabbatar da da'ar mu'amala. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.